من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 18 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1428, daidai da 4 ga watan Fabrairu shekara ta 2007. A wannan lokaci kamata ya yi karatun littafin Bulughul Marami min Adillatil Ahkam na al-Imam al-Hafiz al'allama Ibn Hajar al-Asqalani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, tare da tahqiqin babban malami Samiru ibn Zuhair ibn Amin az-Zuhairi. Sai dai kasantuwar shi Samiru din, yayin da muka haɗu da shi a wurin aikin hajji, ya bayar da wannan ainihin wato matsuwiya, wannan pamphlet, cewa a rabawa ainihin al'umma. Sai muka ga damar cewa in Allah ya so za mu yi amfani da damar a raba wa jama'a ɗin, sannan kuma za a karanta domin su shiga ƙasar gaba ɗaya. Wannan matsuwiya ko pamphlet ko 'yar takarda tana ɗauke da azkaru sabahi wal masa, zikirori waɗanda suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da zikirorin da ake da safe da kuma yini. Ba ta da tsawon bayani domin zikirorin a taƙaice suke, kuma za mu taƙaita su. Sai mu ce yana cikin ibada mai daraja Allah madaukakin sarki shi ambaton Qur'ani, sunna, tabbatar babu shakka. Faɗakar da ke wa jama'a shi ne ana ambaton Allah da baki, ana ambaton Allah da gaɓoɓi, ana ambaton Allah da zuci. Ka sake ka aikata sai abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ka. In kai haka, ka yi ambaton Allah. Haka duk sa'ad da zuciyarka za ta buɗe domin yin wani tunani ko ƙudurta wani abu wanda ba ka sake ka yin wani ya ka ainihin ɗaura da wani abu sai abin da ya dace da ainihin da Allah ya faɗi ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Haka an Allah a kashe. Ra'ayi ta ke buƙata shine kai da ta ce. Kasantuwar ɗan adam zai yi zikiri a matsayin ibada, kuma ɗan adam zai yi zikiri a matsayin samun kariya daga abubuwan da ke tattare da shi waɗanda suke maƙiyan shi ne a addini, a rayuwar shi ko kuma a ran shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wasu zikirori waɗanda ake yin su in gari ya waye, kuma ake yin su in yamma ta yi. Malamin da ya takhriji da tahqiqin littafin Bulughul Marami din da muke karantawa shine ya ainihin zauna ya tattara wannan matsuwiya. Ga ta a cikin shafi 4 rak, muke ainihin son za mu karanta ta insha Allahu ta'ala. Kuma abin da muke cewa, duk inda ka ji wannan kaset, in kana buƙatar wannan matsuwiya za ka iya zuwa ka karɓa, amma ka sani da cewa haramun ne ka yi haɗama. Ba daidai ba ne ka ce ka zo ka karɓa ka je ka aje, me za ka yi da ita? Ƙwaya ɗaya ta ishe ka. Ba abin da za ka yi ka tattara. In ko ba haka ba, kai ma ka zama irin shugabanninka da kake kuka da su, sun kwashe kuɗinka sun kai Switzerland a aje musu. Saboda haka duk wanda ba haɗama ba ce, in ka ji wannan kaset ba ka da wannan ƙwaya ɗaya dai ka zo ka ansa. Ina fatar an gane. Amma an haɗama za ka yi, to kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mala ya ce azkaru sabahi wal masa, zikirorin safe da kuma yamma. I'dadu Samir ibn Amir az-Zuhairi, Amin az-Zuhairi, wato tattalawar Samir dan Amin az-Zuhairi. Wannan malami asalin shi mutumin ƙasar Masar ne, sai dai kuma ya samu kanshi a halin zama a ƙasar Saudi Arabia. Ya zauna a ƙasar Makka da farko, sannan daga baya kuma yanzu yana zaune a Riyadh. Ya ce alhamdulillahi wahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. I'lam allamani Allah wa iyyak أن صدأ القلب بأمرين: الغفلة والذنب.
Wa jila'ahu bi shay'ain, al-istighfar wa dhikr. Mala ya ce alhamdulillahi wahda, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allah ya daɗin tsira da aminci ga wanda babu annabi a bayan shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'ilam, ka sani ya kai mai karatu, ya kai mai saurare, ka sani, allamanillahu wa iyyaka, Allah ya sanar da ni ilimi har ma da kai. Ka sani da cewa anna sada alqalbi bi amrai, tsatsar zuciya na faruwa ne ta hanyar abu biyu. Tsatsa ita ce sada'u. To zuciya tana samun tsatsa ne da abubuwa guda biyu. Al-ghaflatu shine gafala, mantawa da Allah, wazzam da kuma zunubi. Waɗannan abubuwa guda biyu suke sa zuciya sai ta yi tsatsa. Idan ka manta da Allah, baka tunanin Allah, ba ruwanka da sha'anin Allah, to sai zuciyarka ta yi tsatsa. Sannan kuma ka zo kana aikata zunubai da gaɓoɓinka, to shikenan sai zuciya sai ta yi tsatsa. Allah ya kiyaye. Wajila'ahu bi shay'aini, kuma zuciya tana yin haske ne ta zama tsabtatacciya da abubuwa guda biyu, al-istighfar wa dhikr, roƙon gafara Allah da kuma ambaton Allah. Kaga tsatsa dalili biyu ke kawo ta, sannan kuma hasken zuciyar abubuwa biyu suke kawo ta, ga sunan. Sai malam ya ce walau lam yakun lidhikri min fawaid ghairi annahu yurdi Rahman wa yutridu shaitan lakafa. Yace ko da zikiri ba shi da wasu fa'idoji banda yardar da Allah mai rahama da kuma korar shaitan, to da zikiri ya kai matuƙa wajen fa'ida. Ko da bai da wata fa'ida sai waɗannan ƙwaya biyu. Fa'idar farko, in kai zikiri Allah zai yarda da kai. Fa'ida ta biyu, in kai zikiri zaka kori shaitan. Ko da zikiri bai da wata fa'ida sai wannan ƙwaya biyu, lallai zikiri ya samu daraja. Fa kaifa wa fawaiduhu tazidu ala mi'a? To yaya kuma balle a ce fa'idojin zikiri sun fi 100? Ai ku zikiri yana da fa'ida. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To waɗannan zikirori da za a yi, wane lokaci ya kamata a yi? To a nan ne nake so in yi wa jama'a tambihi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi zikiri, idan ya faɗi lokaci, to kai ma kai kaidi da lokaci. In bai faɗi lokaci ba, kar kai kaidi da lokaci, ka bar mutane su yi duk sanda suka ga dama. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kamiyya guda nawa za a yi, kai ma sai ka faɗi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗi ba, sai ka kyala mutane su yi yadda suka so. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ƙaidi ba, in kai ƙaidi to wannan ƙaidin bid'a ce. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kwasa wa mutane adadi ba, in ka kwasa musu to wannan kwasawar bid'a ce. Saboda haka takaddama da ake da waɗanda suke kawo zikirori daga cikin shehunnai na ɗariƙu, galibi ba takaddama ba ce akan asalin zikiri, amma takaddama ce akan lokaci da yanayi da adadi. Wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutanen duniya suka yadda da irin abin da kuka yadda da shi, to mutanen duniya sun shiru. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In ko mutanen duniya suka ƙi yadda da irin abin da kuka yadda da shi, to su ne matsiyata, su suka yi asara. A ƙarƙashin wannan, Al'imamu Darimi a cikin littafin shi mai suna Sunan Darimi ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin da isnadi sahihi a muƙaddimar littafin, ya ce Abdullahi dan Mas'udin ne yana cikin gida, ɗalibai suka taru a ƙofar gida domin karatu. Da ya jinkiri bai fito ba, can bayan lokaci sai ya fito, sai ya samu wani ya tara mutane ya yi daba-daba yana ba su zikiri, yana cewa sabbihullah, ku yi tasbihi kafa kaza, ku yi kaza kafa kaza, ku yi kafa kaza. Sai Ibn Mas'udin da ya zo sai ya sa kafa ya hauri wannan mutum, ya ce kun zo da bidi'a ta zalunci, domin kun zo da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zo da shi.
A nan Ibn Mas'udin yana cewa subhanallahi babu kyau ne? Yana cewa salatin Annabi babu kyau? Amma kaifiyar da aka zo da ita, ita ce bata dace da abin da sahabbai suka yarda da shi ba, don haka Annabi ba zai yarda da wannan abu. Ga abin a ɗabi'ance, ya ɗan wake abincin Bakano ne, fate kuma abincin Bazazzagi ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Idan Bazazzagi aka kawo fate ya dahu, ya sha wuta, ya sha yaji, ya ɗibe shi, ina ya kamata ya shigar da shi zuwa cikin shi? Ta baki. Sai ya rinka ɗiban shi yana zazzaga shi ta hanci. Babu inda ya matsala sai hanyar shigar da fatan. Shin fatan nan zai kai ciki lafiya ya biya buƙatar da ake so? Kaga a nan yanzu in ka ce Bazazzagi don me kai haka, ba cewa kake shan fate ba kyau, amma shi da kanshi hancin shi zai gaya mai kuskuren da yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka bakanan da ya tsikaro ɗan wake da mai da yaji ya danna shi ta hanci, ko gauda ko tubani, ba gaudan ne haramun ba, kuma in ya ci gaba da danna shi zai kai har ciki, amma zai gane kuskuren da ya yi na hanyar shigarwa. Matsala haka take jama'a. Babu idda aka taɓa samun musulmi kakaf a duniya wanda ya taɓa cewa zikiri babu kyau. Babu idda aka taɓa samun musulmin da ya ce la ilaha illallah babu kyau. Amma idda ake batarnaƙar ita ce, idan Allah ya ce a yi zikiri, to ka bar mutane su yi zikiri. In ka ce to ku yi lokaci kaza, sai a ce to waye ya kaidi da wannan lokacin? Babu, ba Allah ba ne ya, to wannan kaidin shine bid'a. To ka yi zalunci a cikin magana in ka zo ka ce an ce zikiri babu kyau. Sai ka ce a'a, abin da kaifiyar da Shehu wane ya kawo ita ce su wane suke faɗa da ita. Amma in ka ce su wane sun ce la ilaha illallah babu kyau, ƙarya ne. Duk duniya ba a taɓa samun musulmin da ya ce la ilaha illallah babu kyau ba. Ba a taɓa samun musulmin da ya ce zikiri babu kyau ba. Amma akwai ɗimbin musulmi jibge waɗanda suka ce kaifiya kaza da aka kawo wadda bata zo daga Allah ko daga Annabi babu kyau. Wannan babu musu akan haka. Don haka abin da malam zai fara maka na farko, zai fara bayyana maka me ake nufi da yin zikirin safe. Sai ya ce waqtul azkar, ga lokacin yin waɗannan zikirori. Azkarus sabahi, zikirorin safe, ba'da salati subhi wa qabla tulu'i shamsi. Ana yin su ne bayan sallah asuba kuma kafin rana ta bullo. Wannan bayanin da malam yi ba bayani ne na fassara ko ra'ayin shi ba, haka ya zo a cikin hadisan. Me ake nufi da zikirin safe? Shine bayan sallah asuba kafin rana ta fito. Sannan wa azkarul masa, zikirorin da ake yi kuma da yamma, ba'da salatil asri wa qabla ghurubi shamsi, bayan yin sallar la'asar kafin rana ta faɗi, shine zikirorin yamma. An fahimci wannan? Bayan sallar la'asar kafin rana ta ainihin faɗi. Sai malam ya ce al'azkar, to ga zikirorin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan yana daga cikin zikirori waɗanda aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Ayatul Kursi. Ga ta'awuzin ta, malam ya ce, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Ina neman tsari da Allah mai ji mai ilimi daga shaiɗan wanda Allah ya jefe shi da la'anta. Min hamzihi, daga hauka da yake sawa, wa nafkihi, da kuma ɓatarwa da yake, wa nafsihi, da kuma waƙa da yake sa mutane.
Hamzu shine hauka. Na daga cikin nau'in hauka akwai haukan da shaiɗan ne yake sawa. Daga ciki akwai farfadiya, akwai hauka na duka, daga ciki akwai hauka nau'i nau'i waɗanda duk suna faruwa ne sakamakon abubuwan da shaiɗan yake sawa. Wa nafhihi, da kuma ainihin nafhu, batarwa. Shaiɗan ya batar da kai, ka zama batacce, ka zama kafiri, ko ka zama ɗan bid'a, ko ka zama fasiki, kana zina, kana shan giya, kana fasikanci da fajirci. Sannan wa nafsihi, nafsu kuma waƙa, dan ya sa maka waƙa. Waƙa daga ciki akwai wadda ta halatta, akwai wadda bata halatta ba. To wadda bata halatta ba a nan ake magana. Duk waɗannan kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka. Sannan sai Ayatul Kursi. Wannan Ayatul Kursi sai malam a ƙasa sai ya sa Sunan Nasa'i al-Kubra. Al-Imam Nasa'i shi ya ruwaito wannan a cikin sunan ɗin shi al-Kubra. Na fatar mun gane. A cikin lamba hadisi na 10731. Ma'anarta shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, rayayye kuma tsayayye da kanshi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya ɗaukar Allah balle bacci ya kwashe shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Halittun da ke sammai da waɗanda ke ƙasa duk na Allah ne, shi ya halicce su, shi ke gudanar da su. Man zallazi yashfa'u indahu, wane ne ya isa yayi ceto a wurin Allah? Babu wanda ya isa ya ceto a wurin Allah illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Shine Allah ya ce wane yi ceto, sannan kuma ya ce wane zaka ceta. Ba wai wane ne zai naɗa kanshi shi mai ceto ba ne kuma ya ceci waɗanda yake so, ba wanda ya isa. Shi ne zai naɗa, shi ne kuma zai nuna wanda za a ceta. Ina fata an gane. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, ko? Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sane da abin da ke ainihin wato gaban halittu da abin da ke bayansu. Gaba da bayan halittu Allah yana sane da duk abin da ke. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Halittu ba sa iya kewaye komai na daga ilimin Allah. Misali, yanzu akwai abin da kake kewaye sanin shi gaba ɗaya. Saboda me? Saboda kana da cikakkiyar mallaka ko iko akan ka san haka. To halittun Allah ba su isa su san komai game da Allah Maɗaukakin sarki ba, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so su sani shi kaɗai za su sani. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah ta isa ainihin wato faɗin sammai da kuma ƙasa. Abdullahi ɗan Abbasin ya fassara wannan aya, ya ce abin da ake nufi da al'arshu ita ce gadon sarauta Allah, alkursi kuma idda Allah yake aje ƙafafuwan shi. Ina fata an gane. To ita kursiyin Allah da Allah yake aza ƙafafuwan shi, girmanta ya yalwaci sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Tare da haka, tare da ainihin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya, na'am. Tare da kasancewar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya daidaito akan al'arshi, sannan ga kuma kursi nan ne wurin aje sawun shi, amma kuma wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye ko kula da sammai da ƙasa ɗin baya gagara Allah. Wa huwal aliyyu, Allah Maɗaukaki ne, al'azim, kuma Allah shine babba. Jama'a, wannan Ayatul Kursi tana daga cikin zikirori na safe da na yamma. Dalili akan haka shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga sahabi Abu Huraira, cewar ga wata gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da suka yi da wani shaiɗanin aljani, amma daga ƙarshe shaiɗanin aljanin ya ce mishi idan gari ya waye ya karanta Ayatul Kursi, Allah zai tsare shi daga shaiɗanu, in yamma ta yi ma haka. Abu Huraira bai yadda wannan shaiɗanin aljani ya zama mishi shehi ba, shi kuma ya zama muridin shi, ya karɓi zikirin ya je yana yi. Duk da irin san alheri da ainihin sahabbai suka yi, sai da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce mishi: "Sadaqaka wa huwa kadhubun." Gaskiya ya gaya maka, sai dai shi maƙaryaci ne. Da wannan shaida, da wannan sa hannu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta tabbatar da cewa Karanta Ayatul Kursi da safe tana tsari har zuwa yamma ta yi. Karanta ainihin Ayatul Kursi da yamma na tsari har zuwa safiya ta yi. Don haka Ayatul Kursi tana daga cikin azkarus sabahi wal masa. Ina fatar mun gane. Don haka ɗan uwa, sai ka dage, sai ka ci gaba da yin ta. Kaga Allah ya hutashe ka daga zikirorin da ba su zo daga Allah ko daga annabi ba. Ga waɗanda garanti ne daga Allah, daga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tabbas fa'ida da falalar da annabi ya faɗi za ta tabbata a ciki. Sannan sai qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas thalatha marrati, su kuma su uku uku. Su ma ana yin su da safe, kuma ainihin ana yin su da yamma. Ka ji dai abin da ake nufi da safe, ka ji kuma abin da ake nufi da yamma. Ina fatar an gane. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan a cikin lamba hadisi na 3575. Samiru yana da wata ɗabi'a. Na farko dai baya hujja da hadisin da bai tabbata ba. Duk hadisin da kaga ya kawo ya yi hujja da shi ya inganta ne. Sai dai wani lokacin baya bayyana cewa wannan sahihi, wannan da'ifi, in ba kamar yadda ya fito ƙarare a cikin Bulughul Maram da Umdatul Ahkam da wasu littattafai da ya zauna ya aikin takhrijin su ba. Ina fatar mun gane. Don haka wannan hadisi ne sahihi, Tirmidhi ya rawaito shi. Sai kuma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marrat. Na'am. Wanne? Ina fata an gane wanne ne. Na'am. To nau'i biyu ne kenan. Za mu zo mu samu wannan ɗin, wata addu'a ya kai ta gaba, wata ya kai ta baya ne. Za a zo a samu wannan ɗin insha Allah. Ku yi haƙuri. Ina fata an gane. Duk zikirin da na karanta an baka gani a lambar ba, za ka duba gaba za a gani. Akwai an yi canjin wata an kai ta gaba, wata an kai ta gaba. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunan Allah wanda babu abin da ke iya cutarwa a sama ko a ƙasa, inda an ambaci sunan Allah ɗin. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma Allah shine mai ilimi. Ka ji wannan addu'a so uku za ka yi ta da safe, haka nan so uku za ka yi ta da yamma. Al-Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan a lamba hadisi na 3388. Sai asbahana ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan addu'a ana yin ta da safe, ana yin ta da yamma. To kasantuwar ana yin ta da yamma, da ya ce asbahana sai kewaye a cikin ƙausi, sai kuma ya sa amsaina. Ga yadda take. Idan da safe ne za ka yi ta, sai ka ce asbahana ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Idan da safe ne. Idan da yamma ne sai ka ce amsaina ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. An fahimta? Ga ma'anarta. Asbahana ala fitratil Islam. Mun waye gari akan addinin musulunci. Fitra addini. Asbahana ala fitratil Islam. Mun waye gari akan ɗabi'ar musulunci. Ma'anar wannan magana ita ce, wato ko da muka kwanta, mun kwanta akan addinin musulunci, mun kwanta da ɗabi'a ta musulunci. Ko da muka tashi a yanzu muna nan mun tashi akan wannan addini da wannan ɗabi'a, wato ba abin da ya canza. An fahimta? To idan da yamma ɗin ne kuma sai ka ce amsaina ala fitratil Islami. Mun kai yamma a bisa addinin musulunci ko kuma a bisa ɗabi'ar musulunci. Wa ala kalimatil ikhlas. Haka nan mun waye gari ko mun kai yammaci a bisa kalmar ikhlasi, wato muna tsarkake addininmu ga Allah, ba wani abun bauta da gaskiya sai shi. Wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun waye gari ko kuma mun kai yamma A bisa addinin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim, kuma muna nan mun wayi gari ko mun kai yammaci a bisa tafarkin babanmu Annabi Ibrahim, hanifan muslima, tsayayyu, wato tsayayye ne shi Annabi Ibrahim kuma musulmi ne. To yadda yake tsayayye kuma akan musulunci, to haka mu ma 'ya'yan shi muka waye gari, haka kuma muka kai yamma. Wa ma kana minal mushrikina, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba, ko da ya zauna tare da su, amma bai taɓa yin shirka ba, don haka ba tsohon tubabbe ba ne. Wannan Al'imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin mujalladi na 3, shafi na 407. Addu'a ta gaba: asbahna wa asbahal mulku lillah, walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min adhabin fin nari wa adhabin fil qabri. Kaji wannan zikiri. Asbahana, mun waye gari, wa asbahal mulku lillah, kuma mulki ma ya waye gari na Allah. Idan da yamma ne sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillah. Ka ji inda zaka bambance kawai. Mun kai yamma kuma mulki ma ya kai yamma na Allah. Walhamdulillah, to godiya ta tabbata ga Allah. La ilaha illallah, babu wani abun bautawa sai Allah. Wahdahu la sharika la, Allah shi kaɗai ya cancanci ibada, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, sarauta ta Allah ce, wa lahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah, wa huwa ala kulli.